الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 13 ga watan Jumada Thani a shekara ta 1446, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 228. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jihad. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babu ghazwati Uhud, haka ne ko mako biyu da suka wuce? Da haka za mu tashi babin da ke biye masa. Malam ya ce: babun ishtidadu ghadabillahi ala man qatalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da yake bayani akan tsanantar fushin Ubangiji akan duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi. Duk mutumin da ya sakaci har Annabi ya kashe shi, to wannan fushin Allah yana tsananta a kansa, saboda su annabawa suna da haƙuri, suna da tausayi, suna da bin abubuwa cikin lalima. In kaga har ta ƙure Annabi ya ɗau hannu ya yi duka, to lallai wannan wanda aka daka ɗin ba ƙaramin kangararren bawa ba ne. Nana Aisha tana faɗan halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi bai taɓa dukan ɗa daga cikin ‘'ya'yayensa ba, bai taɓa dukan mata daga cikin matayensa ba, bai taɓa dukan bawa daga cikin bayinsa ba. Anas ya ce, na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yaron gida tsawon shekara 10, amma bai taɓa ce mun me yasa baka yi kaza ba, saboda haƙuri da juriya da bin abubuwa a sannu. Ba yadda za a yi kana da iyali a ce ba su taɓa ɓata maka ba, bayan da za a ce kana da 'ya'ya ba su taɓa yi maka abin da za ka dake su ba, bayan da za a ce kana da bayi ba su taɓa fusata ka fusatawar da za ta kai ka dake su ba. Amma haƙuri irin na annabta da juriya ya sa Annabi bai taɓa dukan wani da hannunsa ba. In kaga ya yi duka, to sai dai a filin yaƙi. To wanda halayyarsa haka take, duk wanda kaga an ce ya daka, to wannan kangararre ne cikin kangararru, ya ƙure malejin kangara. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala yakan yi fushi, fushi na musamman akan wanda har sakacinsa ya kai sai da Annabi ya ɗau makami a kansa. An gane ko? To wannan ma yana daga cikin abin da ya shafi fagen daga, abin da ya shafi yaƙi, da haka shi yasa aka kawo shi a babin abin da ya shafi jihadi. Hadisi mai lamba ta 1171, hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi nabiyihi. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa annabinsa aika aika. An gane ko? Manzo Allah ya faɗi wannan, yushiru ila raba'iyatihi. A lokacin da Annabi yake faɗar wannan, sai yake nuna fiƙarsa, haƙorinsa da kafirai suka cire masa a filin daga, wanda ya cire wa Annabi wannan haƙori sunansa Utba ibn Abi Waqqas, ɗan uwan Sa'adu ɗan Abi Waqqas. Shi ba musulmi ba ne. Da haka shine a yaƙin Uhud ya ɗauki sanda ya daki Annabi da ita a fuska har sai da haƙorinsa ya cire. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai, ya ce lalle fushin Allah ya tsananta ga waɗanda suka yi wa annabinsa irin wannan aiki, sai ya nuna haƙorin nasa. Ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu Rasulullahi fi sabilillah. Sannan manzo Allah ya ce haka nan fushin Allah ya tsananta akan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi a filin daga wajen ɗaukaka addinin Allah. To kaga a wannan waje an gaya mana mutane guda biyu wanda fushin Allah ya fi tsananta a kansu.
Ko dai wanda ya daki annabi ko kuma wanda shi annabin ya dake shi. Kowanne daga cikin biyun babu sauƙi. Annabi ya dake ka ya nuna kangararre ne kai, kai kuma ka daki annabi maganar ta ɓaci. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babun ma asaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-jirah yawm Uhud. Babi na 39, babu ma laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min adha al-mushrikin wal munafiqin. Babin da yake bayani akan irin abin da annabi ya gamu da shi na cutarwar mushrikai da munafikai. An gane ko? Lallai kafirai sun cutar da annabi ba karamar cutarwa ba. Lallai munafikai sun cutar da annabi ba karamar cutarwa ba, cutarwar da sai da Allah ya magantu a kanta. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, lallai waɗanda suke cutar da Allah kuma suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'anahum Allah, Allah ya tsine musu, wa a'adda lahum sa'ira, kuma Allah ya tanadar musu wuta mai ci balbal. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1172, hadisu Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli inda albaiti, ya kasance wata rana yana sallah a gefen ɗakin Ka'aba. Lokacin ana zaman Makka, ba a yi hijira an koma Madina ba. Wa Abu Jahalin wa ashabul lahu julusun, shi kuma Abu Jahal da shi da wasu abokansa suna zaune a gefe, su ma suna kallon annabi yana sallah. Waɗannan abokan na Abu Jahal mutum bakwai ne, ambatansu zai zo a hadisi nan gaba ba da daɗewa ba insha Allah. To da haka su da wannan uban gida nasu, shugaban daba tasu Abu Jahal, suna zaune. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina gani abin ya faru a gaban idona. Iz qala ba'dhum li ba'din, sai wasu daga cikin su suka ce da wasu, ayyukum yaji'u bi sala jazurin, waye daga cikin ku zai je ya ɗauko mahaifar taguwa? An gane ko? Kalmar sala a larabci ita ce take daidai da kalmar mashiyama ita ma a larabci. Sala tana nufin mahaifa amma ta dabba, mashiyama tana nufin mahaifa amma ta mutum. A larabci akwai bambanci tsakanin mahaifa ta dabba da kuma mahaifa ta mutum. Mahaifa ita ce wata fata da yaro yake zuwa a cikinta in an haife shi, ko? To wannan fatar ita ce ake kira da suna mahaifa. Idan mace ta haihu takan biyo baya, sai an je an yi me, an yanke an binne. Wani lokaci a Hausa ana ce da ita mabiya. To dabba ma in ta haihu irin wannan fatar tana biyo ɗan. To amma sai dai a larabci akwai bambanci tsakanin sunan ta dabba da kuma ta mutum. Mu ko a Hausa duk mahaifa muke ce mata. Mahaifar dabba mahaifa, mahaifar mutum ma mahaifa. To amma su larabci suna da bambanci, saboda larabci ya fi Hausa fasaha. Da haka sunayen abubuwa sun fi yawa a larabci, amma a Hausa sai ka samu abu da yawa da suna ɗaya. An gane ko? To da haka dai ita mahaifa ta dabba sunanta sala, amma ta mutum, ta mace in ta haihu, to wannan sunanta almashyamatu. To da haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai wani daga cikin kafiran ya ce ayyukum yaji'u bi sala jazurin, waye daga cikin ku zai je ya ɗauko mahaifar wata da raƙuma ko taguwa? An gane ko? Kalmar jazur a larabci ana gaya wa raƙumi namiji da kuma taguwa ta mace. To amma tunda maganar haihuwa ta zo yanzu wacce ake nufi? Mace, tunda in ka ji maganar haihuwa ai mace ce ko? Namiji ko a wace halitta baya haihuwa, mace ita ce take haihuwa. To da haka sunan duk da ana iya gaya wa namijin raƙumi a ce jazur, macen ma a ce jazur. To amma a nan bi qarinati siyaq, zubin zancen ya nuna macen ake nufi tunda an yi maganar mahaifa. Da haka dai ɗaya daga cikin kafirai ya ce waye zai je ya ɗauko mahaifar taguwa ta bani fulanin unguwa kaza, ya faɗi sunan unguwar. Fayada'uhu ala zahari Muhammadin idza sajada, idan ya ɗauko ya kawo ta kan Muhammadu in yayi sujada ya ɗora masa. Kaga wannan yana daga cikin cutarwar da aka yi wa Annabi. Yana sallah a ɗauko ƙazanta a zo a sa masa a jiki, ko a kai bola a zuba a ƙofar gidansa, ko hanyar da aka san yana bi a zuzzuba ƙaya da daddare dan kai ya gani, in ya bi ya taka ƙafarsa ta soke, duk dai dan kai ya yi addinin nan. To sai yanzu sai ka gwada kanka, kai wata na ƙalubale ka game da shi akan addinin. An taɓa zungure kanka akan addininka? An taɓa gaya maka baƙan magana? In ba a taɓa maka ba, to ka sani kai ka samu addinin ne a cikin ruwan sanyi a bagas, wasu ne suka sha maka wahala. Idan kuma an taɓa maka, to ba kai ne farau ba, wanda suka fi kama an musu. Shi addinin haka ya gada. Kuma wannan ita ce jarrabawa. Allah baya warɓaɓɓe jarrabawa, yana yi wa mai ƙwari ne jarrabawa. Gwargwadon ƙwarin imaninka, gwargwadon jarrabawa da za ka rinka fuskanta a addininka. Amma in kai ba kowan kowa ba ne, ba ta kai ake ba. Jarabawa ta manyan mutane ce. Kuma wannan addinin haka ya gada, ba wani wanda zai ce yayi imani Allah ya bar shi lafiya. Inda akwai, to da annabawa ne. Shi yasa Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna hum la yuftanun. Tsammanin mutane kawai sun ce sun yi imani sai mu ƙyale su, ba zai yiwu ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah ya ce mun jarabci wanda suka gabace su har muka nuna masu gaskiya aka gane, muka nuna maƙaryata aka san su. An gane ko? To da haka dai aka je aka ɗauko wannan mahaifa, wanda ita mahaifa ƙazanta ce ba najasa ba. Mun san bambanci tsakanin ƙazanta da najasa? Kashi menene? Najasa ne. Bainahuma umumun wa khusus. Duk najasa ƙazanta ce, amma ba duk ƙazanta ce najasa ba, amma asali suna da bambanci, ƙazanta daban, najasa daban. Yanzu tasono menene? Ƙazanta ne, ba najasa ba ne. Shi ba kamar fitsari ba ne. Kakin majina ƙazanta ne, ba najasa ba ne. Yawu ƙazanta ne, ba najasa ba ne ba. To haka jini ƙazanta ne, ba najasa ba ne ba. An gane ko? Musamman ma na dabbar da ake ci, domin jinin dabba da komai na jikinta ma ba najasa ba ne. Ita har kashinta har fitsarinta ma dabbar da ake ci ba najasa ba ne. Yanzu dan kana sallah akuya ta zo ta yi maka fitsari, zaka ci gaba da sallar ka, ba ruwanka da fitsarinta. Fitsarinta ba irin na mutum ba ne. Fitsarin akuya ƙazanta ne, ba najasa ba. To shi ta ƙazanta kamala ce cire ta daga jiki. Ƙazanta cire ta daga jiki me kamala ce. Yanzu a gama jina a jikinka, ai kana da hankali ba za ka so ba. Amma da za ka manta ko baka sani ba sai kai sallah jikinka da majina, sallar ka ta yi? Ta yi. To wannan shine bambancin ƙazanta da najasa. Da haka ita wannan mahaifar ta dabba ƙazanta ce ba najasa ba. Da haka suka sa aka ɗauko aka zo aka ɗora akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Da haka aka cewa zai je ya ɗauko. Ibn Mas'ud ya ce fan ba'atha ashqa alqaumi, sai mafi tsiyar mutanen ya tashi. An gane ko? Waye mafi tsiyar mutane a nan? Shine Uqba ibn Abi Mu'ayth. Lokacin da aka ce wa zai je ya ɗauko mahaifar taguwa ya zo ya ɗora akan Muhammadu in yayi sujada, sai ya tashi. To wannan tashin da ya shi yasa aka ce da shi ashqal qaum, mafi tsiyar mutanen. Malamai suka ce me yasa aka ce da shi mafi tsiya tare da akwai Abu Jahal a ciki? Abu Jahal ya fi shi kafirci, amma me yasa shi aka kira shi da ashqa, mafi tsiya? Saboda shi Abu Jahal duk da kafircinsa amma bai yi wannan tsagerancin ba, amma shi ko ya aikata wannan tsagerancin, shi yasa sai aka kira shi da ashqa, mafi tsiya, mafi rashin mutuncin cikinsu. Daidai da Ƙuddaru ibnu Shalik wanda ya kashe taguwar Annabi Salihu, shi ma Allah ya kira shi da ashqaha. Kazzabat Thamudu bi dagawaha idhin ba'atha ashqaha. Ashqaha a nan shine Quddaru ibn Shalik. Wannan Quddarun a cikin mutanen Annabi Salihu Samudawa ba wanda ya kai shi iskanci. Shine tsageren da aka ce da shi wannan taguwar Allah ce ka a taba, amma ya je ya taba ta. To irin wancan aiki da Ƙuddaru yayi aka ce da shi ashqa Thamud. To irinsa Uqba ibn Abi Mu'ayth yayi, ko mafi muni ma, da ya ɗauko mahaifar taguwa ya zo ya ɗora a gadon bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana sallah. Faja'a bihi, ya je ya ɗauko ya taho da ita. Fa nazara, ya zo ya jira, Hatta sajada annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da annabi ya sujada, wada'ahu ala zahrihi, sai ya dora masa a gadon bayansa, baina katifihi, tsakanin kafadinsa guda biyu, daidai saitin wuyansa kenan ta baya. Ibn Mas'ud ya ce wa ana anzuru, kuma ina gani a gaban ido na abin ya faru, la ughayyiru shay'an, ba abin da zan iya, saboda an fi ƙarfin sa. Zama ne na Makka, baka da yadda ka iya. Zama ne na a lokacin musulmi suna cikin halin rauni, ba su da ƙarfin da za su iya faɗa, ba su da ƙarfin ma da za su iya mai da martani ko an takale su. To kaga wannan yake nuna maka cewa musulmi na iya samun kansu a yanayin da suna ji suna gani za a tsokani addininsu, amma ba za su iya ramawa ba, ba za su iya tankawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa imani, bal shi ya zo da imanin, bal shi ma yana daga cikin rukunnan imanin, domin yarda da shi rukuni ne daga cikin rukunnan imani. Amma a gabansa ake irin waɗannan abubuwan, bai da yadda ya iya, bai da yadda ya iya. Ina fata an gane. Da haka lokaci yana iya hukunta wani abin kana ji kana gani na addini baka da yadda ka iya. Wani abin kana ji kana gani za a zagi Allah, a zagi annabi, ba za ka iya tankawa ba. Sahabban farko sun gamu da wannan kalubalen. Ammaru dan Yasir, a gabansa aka kashe mahaifiyarsa, a gabansa aka kashe mahaifinsa, shi kuma aka ce ko ya zagi annabi ko shi ma a gama da shi. Su suka faɗa masa irin kalmar da suke so ya faɗa ta zagin, yana kuka ya faɗe ta. Suka sake shi, ya rugo a guje wajen Sayyidina Abubakar, ya ce na an sa na zagi annabi, amma ba dan ina so ba, ka kai ni wajensa ko dan in gaya masa ya yafe min. Aka kawo shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce lokacin da kake faɗar kalmar zagin ya kake jin zuciyarka? Yace ji nake kamar za ta fito, ba dan ina so ba. Sai annabi ya ce kwantar da hankalinka, gobe ma in sun sake ritsa ka suka ce sai ka zage nan za su sake ka, zagannin ba komai. Sai ga aya ta sauka, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ubangiji ya ce duk wanda ya kafirce bayan yayi imani to wannan shi yayi laifi, illa man ukriha, sai dai wanda aka tirsasa shi, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, alhalin zuciyarsa tana natsa da imani. Abin nufi duk wanda ya haka a irin wannan yanayi bai da laifi. To da haka dole ne musulmi ya san yanayi. Akwai lokacin da na faɗa ba naka ba ne, akwai lokacin da kana ji za a zagi Allah baka da yadda ka iya, amma lokacin da kake da iko to wannan ƙalubale ne akan ka, sai ka rama, sai ka ɗau fansa. An gane ko? Amma baka da iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Yanzu da yawa musulmi wasu suna rayuwa a kudu, sun je cirani, wani zai bugo waya ce malam garin da muke kwata-kwata ba masallaci. Wani ya ce maka ba wai ba masallaci ba ma, mu yi sallah a fili ma ba mu isa ba. Yana can wani kurmi na arna a kudu, bai isa ba ma ya nuna shi musulmi ne, bai isa ba ya fito ya sallah. To ya za ka yi? Ɗayan biyu ne, ko ka bar wajen, ko kuma in kana wajen to in za ka yi sallar ka ɓoye kar a cutar da kai. Wannan ita ce ƙa'ida. An gane ko? To wannan shine irin yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka rayu a matakin farko a shekaru 13 farko na musulunci, tsawon zaman Makka. Ibn Mas'ud ya ce wa ana anzuru la ughayyiru shay'an, ina gani amma ban isa in canja komai ba. Sai ce law kana li mana'a, ina ma a ce ina da ƙarfi, ina ma a ce zan iya, to amma ba zan iya ba. Qala Ibn Mas'ud ya ce faja'alu yadhakuna, bayan an ɗauko mahaifar an ɗora wa annabin a bayansa yana sallar, kuma sai suka ci gaba da tuntsirewa da dariya. Su ga cikakkun 'yan iska, ana tuntsiririn dariya. Wa yuhilu ba'dhum ala ba'd, shashin su yana nuna shashi, ma'ana sun maida abin ma abin izgili, ba komai ba ne ba su a wajen su. Ibn Mas'ud ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sajidun, shi ku annabi yana cikin sujadarsa, la yarfa'u ra'sahu, ba zai iya dago kansa ba domin mahaifar tana da nauyi, an danne masa baya. Manzo Allah sai ci gaba da sujadarsa ko kula su bai ba. Hatta ja'athu Fatima, ana tsaka da haka sai ga yarsa na Fatima ta zo wajen. Allah ya kara mata yadda. Fatarahat an zaharihi, ita ta je ta ture masa, ta ɗauke masa.
Daga gadon bayansa mai albarka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da wannan ne malamai suka ce idan mutum yana sallah dan wata ƙazanta ta taɓa jikinsa, ba zai katse sallarsa ba, dan annabi bai katse sallarsa dan wannan ba. An gane ko? Farafa ra'sahu, bayan na Fatima ta ɗauke wa annabi ta ture masa, Allah ya kara mata yadda, sai annabi ya ɗago kansa. Thumma qala, sannan sai ya ce, Allahumma alayka bi Quraish, Allah na kawo ƙarar Quraishawa gare ka, Allah kai mun maganin su, Allah ka halakar da su. To a nan duk da ya ce Quraishawa, malamai suka ce amun urida bihi al-khusus, suna ya faɗa gamamme amma ba dukansu yake nufi ba. Yawan ka ce duk Quraisha, ai shi ma ba Quraishe ne, Abubakar ba Quraishe ne, Umar ba Quraishe ne, shi kansa manzo Allah iyalansa ai duk Quraisha ne. Abin nufi yana nufin fanɗararrun cikin su. Allah kai mun maganin fanɗararrun Quraishawa, wanda kuma a gaba annabi zai kama sunayensu. Ibn Mas'ud ya ce sai da ya faɗi wannan kalmar sau uku, Allahumma alayka bi Quraishin, Allahumma alayka bi Quraishin, Allahumma alayka bi Quraish, thalatha marrat, sau uku. Fashaqqa alaihim idh da'a alaihim. To wannan addu'ar da annabi ya yi musu ta tsorata su, ta tsorata su, dan sun san addu'arsa ba za ta faɗi ƙasa banza ba, dan sun cuce shi. Ko da ba su yadda annabi ba ne, sun san mazlumi ne, sun zalunce shi. To addu'ar mazlumi kuma ba ta faɗuwa ƙasa banza. Mutumin da aka zalunta ko ba kowan komai ba ne, sakamakon wannan zaluncin da aka yi masa, in ya ce Allah ya isa, sai Allah ya bi masa haƙƙinsa, ko ba musulmi ba ne. Shi yasa ka kiyayi ka zalunci wani kuma ya maka Allah ya isa. Manzo Allah ya ce wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, ba ta da shamaki a wajen Allah, direct take zuwa Allah ya saurare ta. Wannan wanda aka zalunta ko ba ma guje ne kuwa, ko mara addini ne kai, ko wanda ya ce ba Allah ne ma, amma in dai ka zalunce shi ya ce Allah saka mun, sai Allah ya bi masa haƙƙinsa. Hadisi ne kudusi, Ubangiji ya yi rantsuwa ya ce bi izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Duk lokacin da wani ya ce Allah ya isa, sai Allah ya ce na rantse da isata da buwayata sai na bi ma kadi ko ba yanzu ba. Yasa ka kiyayi wanda ka cuta ko shekara nawa aka yi. Wani lokacin Allah, shi Allah ba wanda ya kai shi iya kamu. Wani lokaci sai kai ta zaluntar mutane kana saurayi, sai Allah ya ƙyale ka. A haukarka sai ka ga kamar kafi ƙarfin mutane ne, ba fin ƙarfi kai ba. A hikimar Allah ne in ya kama ka kana saurayi, kamun ba zai maka, ba za ka ji da kyau ba. To sai bari sai ka tsufa, sai kamun ya zo a haɗan ma a yi ma rubdugu, ga tsufa ga Allah ya isan mutane. Da haka in ka rikice sai a rasa inda za a samo kanka. Sai an je an ce ai in an jiƙa masa kaza zai warke, in an jiƙa in ciwo yayi sauƙi ta nan, Allah isa sai ta taso ta can. To da ka kiyayi addu'ar wanda ka zalunce shi, ko ba daɗe ko ba jima za ta biyo ka. Da ka in kana son kanka da arziki, na farko kakkai zaluncin, na biyu kuma in kayi to maza ka je a warware, maza ka je ka nemi yafiya. Shedan ne yake ruɗarka lokacin da zaka zagi mutane ko zaka ci mutuncinsu ko zaka yi musu sharri, yana nuna maka kai hero ne, ka isa. Amma kuma sai lokacin da aka shaƙe ka kuma sai ya rinka nuna maka ai kakkai, ya rinka hana ka kifaɗi, ai ya za a ka ba da haƙuri, ai kaza ai kaza. To in baka ba da haƙuri a duniya ba, za a je lahira. In kunyar duniya kake jin tsoro, kunyar lahira ta fita duniya. Da haka ya kamata kai wa kanka da kanka gata tun a duniya a warware. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawm. Duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa wani abu, ya je maza su warware tun a duniya. Qabla an ya'tiya yawmun la dirhama fihi wala dinar, kafin wunin da babu sisi babu taro ya zo. Inna ma hiya alhasanatu wasayyi'at, a can ana ramawa ne da lada da alhaki. In ka zalunci ne ya ga ba zai yafe maka ba, Allah zai biya shi. Da me zai biya shi? Da ladanka. Sai a ɗauki sallar ka a bashi. Yanzu ka tashi kai kamar ba kai sallah ba a duniya, ka zo a banza. Yanzu da kai da arnan da ya rayu ba sallah duk ɗaya, domin sallar taka ta tafi a biyan bashi. In kuma bata gama biya ba, bayan an kwashe sallar an bashi, kuma shi a ɗauko wani babban zunubi nasa a zo a jibga maka. Ƙila kai baka taɓa zina ba, shi ya taɓa zina, ka zalunce shi, a ce to a ɗauko zunubin zina kai a ɗora ma.
Kila kai baka taba shan giya ba, shi ya sha giya, ka zalunce shi, a ce a ɗauko zunubinsa na shan giya kai a ɗora ma. A ƙarshe kai a tasa ka a kai ka wuta a matsayin wanda ya sha giya, alhalin a duniyar baka sha ba, sai dai ka zalunci wanda ya sha. A tasa ka a kai ka wutar jahannama a matsayin mazinaci, alhalin baka taɓa zinar ba, amma ka zalunci wanda ya zina. Dan shi ya kasance mashayin giya ko mazinaci bai baka lamunin ka cuce shi ba. Laifin wani kuma baya sa Allah ya manta da laifin wani. To da haka dai Abdullahi dan Mas'ud yake ba mu labari, ya ce manzo Allah ya musu bakar addu'a har sau uku, kuma bakar addu'a ta tayar musu da hankali. Qala Ibn Mas'ud ya ce wa kanu yurawna anna ad-da'wata fi dhalika al-baladi mustajabatun, domin su sun gada iyaye da kakanni jin cewa duk wanda ya bakar addu'a a Makka ana karɓa. Wannan mutanen Makka tun suna maguzawa, tun suna jahilai, tun ba su musulunta ba, tun suna bautar gumaka, sun yadda saboda yau da gobe ta tabbatar musu in dai mutum ya yi maka bakar addu'a a Makka sai ta cika. Sharaɗi kawai baka taɓa shi ba, amma ka taɓa shi yayi takanas ta Maka ya tafi can, wallahi kashinka ya bushe. Shi yasa ko mai mulki ko wani mai wadata ko wani mai isa ya kiyayi ya zalunci mutane su tafi maka su yi masa Allah ya isa. Wallahi ka kiyayi wannan. Ko a Kano suka yi maka Allah isa sai ta cika. Ballantana har su tashi takanas su tafi Maka su kewaye ɗakin Ka'aba su ce Allah gawa ne ya zalunce mu ka saka mana. Wallahi ka gama yawo, lokaci kawai ake jira. To da haka dai ya ce su sun kasance a al'ada yau da gobe ta tabbatar musu lallai duk wanda ya addu'a a Makka sai Allah ya bi masa kadi kuma sai ya amsa masa. Thumma samma, sannan bayan haka sai annabi ya koma yana kama sunayensu ɗaiɗaya ne musu bakar addu'a, su waɗannan wanda suka yi masa wannan ta'addancin. Da ya kira su a dunkule ya ce Ƙuraishawa, to yanzu ya zo yana wawwarewa, yana nufin dawana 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 a cikin Ƙuraishawa, kuma duk wanda annabi ya faɗe su Ƙuraishawan ne. To sannan wannan yana nuna maka duk nagartan mutum in ka cuce shi ya ce bai yadda ba ya Allah ya isa, bai yi laifi ba. Wani lokaci sai kaga mutum ya zalunce ka, amma kai da ka tsaya wajen neman haƙƙinka a wajen wawaye jahilai kai ne mai laifi. To ya za ka ce kai ba za ka haƙura ba? Ai ya baka haƙuri. Ai in yi haƙuri ganin dama ta ce, dama ta ce in ga dama in saryar da ita ko in ki, wannan ra'ayina ne. Shi me yasa ya cuce ni da farko? Larabawa suka ce albadi huwal mu'tadi, wanda ya fara shine dan ta'adda, ba wanda ya zo ramuwa ba, ba wanda ya ce bai haƙura ba, ba wanda ya ce bai yafe ba. Me laifin wanda ya ce bai yafe ba? In wanda ya ce bai yafe ba yana da laifi, to wanda ya fara zalunci shi ya fi laifi. Albadi azlam, albadi huwal mu'tadi. To ku ga dai nagarta irin ta manzo Allah, ku ga haƙuri irin na annabi, amma ga wasu sun masa abin da ya fusata shi, sun ƙure haƙurinsa, ya nemi musu bakar addu'a. Da aka ka zalunci mutum ya maka bakar addu'a ba laifi ba ne. In ma laifi ne kai ka fara, kai da ka zalunce shi. An gane ko? Da haka manzo Allah ya fara kama sunayensu, ya ce Allahumma alayka bi Abi Jahal, ya Allah ga kanan ga Abu Jahal ka gama min da shi. Wa alayka bi Utbata bin Rabi'a, Allah ga kanan ga Utba dan Rabi'a ka ɗaukan mun fansa a kansa. Wa Shaybata bin Rabi'a, Allah ga Shayba nan dan Rabi'a ka saka mun a kansa. Wal Walid ibn Utba, da Walid dan Utba, Allah ka bi mun kadina a kansa. Wa Umayyah ibn Khalaf, da Umayyah dan Khalaf, Allah ka saka mun a kansa. Wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, da Uqba dan Abi Mu'ayt, Allah ka bi mun kadina a kansa. In kuka irga za ku ga mutum bakwai ne annabi ya kama sunayensu. Ibn Mas'ud ya ce wa adda sabi'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi na bakwai ɗin, a nan shida kenan aka faɗa, na bakwai ɗin an faɗe shi amma falam yahfazhu. Ibn Mas'ud ya ce na manta waye, amma dai tabbas su bakwai annabi ya kama sunayensu. Qala Ibn Mas'ud ya ce fawallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa Allah kenan, laqad ra'aytu allazina adda rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sar'a fil qalibi. Duk waɗannan mutanen guda bakwai da annabi ya kama sunayensu sai da na ga gawawwakin su mushe a cikin rijiya a ranar yaƙin Badar. Duk sai da aka kashe su a yaƙin Badar. Bakar addu'ar annabi sai da ta hau kansu. An gane ko? Kuma bayan an kashe su kisan wulakanci, ba binne su aka yi ba, jan su aka yi kamar mushen kare, aka jajjefa su a rijiya aka bar su a can.
Ba a mayar da ƙasa an binne a cikin rijiyar ba, haka aka bar su suka riɓe suka lalace a cikin wata tsohuwar rijiya lalatacciya, ita ce qalib. A Larabci idan aka ce alqalibu, rijiyar da ba a yi mata cin baki ba, ba a yi ɗaurin bakinta ba. Kun san rijiya ana mata wani gini a kewaye bakinta, to wannan kewaye bakin in an yi wa rijiya to ba a kiranta da suna qalib, in ba a yi ba shi ake kiranta da suna qalib. Kuma in ba a yi wa rijiya wannan cin bakin ba, za ka ga ba ta da kyan gani, domin ba ta da gaba, wagewa take yi, sai ta rinka rubtawa ta wani ɓangare, tana rubtawa ta wani ɓangare. To irin wannan mahaukaciyar rijiyar a ita aka jefa gawawwakin su gaba ɗaya su bakwai. Bayan an jefa, Sayyidina Umar ya ce Annabi ya zo kan rijiyar, duk sai da ya kira sunansu, ya ce ya wane wane, ya wane wane, ya wane wane, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kai wane, kai wane, kai wane, abin da muka gaya muku game da Allah yanzu kun tarar gaskiya ne? Umar ya ce nace da manzo Allah, ya kake musu magana alhalin sun zama mushe ba sa ji? Ya ce a'a, baka fi su ji ba, ba su isa su amsa ba ne ba. Ma'ana kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bi masa kadi kuma ya huce masa takaici a kansu, domin yana daga cikin Allah ya taimake ka akan magaucinka, Allah ya saka maka akan wanda ya cuce ka, ka ga ƙarshen sa shi bai ga ƙarshen ka ba. To manzo Allah duk sai da ya ga ƙarshen su dukan su gaba ɗayan su, kuma ƙarshen ba mai kyau ba, mummunan ƙarshe, domin sun mutu a kafirci, mutuwar su ta zama mutuwar banza kamar mutuwar kare a karofi, ba ta da kima, ba ta da daraja, sun yi mutuwar kaskanci, mutuwar wulakanci. Da aka ya ce qalibi badrin, ina nufin wawagegiyar rijiyar nan ta filin Badar, a nan duk aka zuba gawawwakin su. Alaihim min Allah ma yastahiqunahu, Allah ya tsine musu, ya ƙara tsine musu, ya ƙara musu azaba akan wacce suke ciki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wudu, babun idza ulqiya ala dhahri al-musalli qadrun aw jifatun lam tufsid alaihi salatahu. Hadisi mai lamba ta 1173, hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, Aisha tace lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tace da Annabi mijinta, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Shin a rayuwarka ta wa'azi da ƙalubalen da ka fuskanta na wa'azi na da'awa, ka taɓa gamuwa da ranar da tafi maka tsanani sama da ranar yaƙin Uhudu? A ranar yaƙin Uhudu ne aka fasa masa kai, aka jefa shi a rami, aka cire masa haƙori. To shine Aisha take tambayar sa, a duk rayuwarka ta wa'azi wace rayuwa ce ka fi fuskantar ƙalubale a ciki, wace rana ce tafi maka tsanani? Irin tambayar da zaka ga 'yan jarida su ne wa manyan mutane ko, a rayuwarka wane ƙalubale ka taɓa fuskanta? Gashi wannan ba sabon tambaya ba ne ba, Annabi ma matarsa ta yi masa irin wannan tambayar. A rayuwarka wane ƙalubale ka fi fuskanta, wace rana ce ta fi maka tsanani a tarihin rayuwarka, ka gamu da ƙalubalen da ba za ka taɓa manta da shi ba sama da ranar Uhudu, ko ka Uhudun ita ce tafi? Ƙala, sai manzon Allah ya ce da Aisha, laqad laqitu min qaumiki ma laqitu. To Aisha, na dai gamu da wahala da mutanenki, ban ji da daɗi ba. Mutanenta yana nufin Qurayshawa, shi ma kabilarsa, domin ba wanda suka bawa Annabi wahala kamar kabilarsa Qurayshawa, kuma danginsa. To shine yake cewa Aisha, ya ce na gamu da fa wahala a wajen mutanenki ba ta wasa ba, sun gasa ni, sun azabtar da ni. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawm al-aqaba, ranar da tafi bani wahala cikin gamuwa da ne da Qurayshawa da jafa'insu da bautarsu, ita ce ranar da nake kiranta da yawmul Aqaba. Aqaba wani tarin dutse ne a Mina, curarren waje ne kamar dutse a Mina yake, shine inda ake yin jifan da muke cewa jifan shedan. Akwai jamratul Aqaba, akwai jamratul wusta, an gane ko, inda ake yin jifa. Wasu malamai sun ce lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, yayi addu'a ya ce wa arina manasikana, Allah ka nuna mana wajajen ayyukan ibadan mu ta hajji. Sai Allah ya turo mala'ika ya nuna masa. Mala'ika ya kai shi Arfa ya nuna masa, ya kai shi Mina ya nuna masa, ya kai shi Muzdalifa ya nuna masa. To akan hanyarsa daga Mina ya dawo Makka, sai shedan ya bayyana gare su.
Yana so ya rikitar da shi, ya batar da shi. To inda shaidan ya bayyana daidai wajen wannan akaban ne. To shine mala'ika Jibril ya ce da Ibrahim, ɗauki dutse ka jefe shi. To wannan jifan shine asalin jifan shaidan da ake cewa. Ina fata an gane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a daidai wannan waje na Aqaba inda ake jifa Amina, na sha wata wahalar da bazan taɓa mantawa ta ita ba, wanda kuma Qurayshawa ne suka bani ita. Yace iz aradtu nafsi ala ibn abdi yalil, lokacin da na bijiro da kaina zuwa ga ɗan Abduyalil. Ɗan Abduyalil ɗaya ne daga cikin manya-manyan mutanen Ɗa'ifa. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Makka sai ya tafi wani ƙauye gefen Makka, ana ce da shi Ɗa'ifa, saboda can garin maraya ce, maraya ne da kaɗan Makka tafi garin cika, shi Ɗa'if ɗin. To tunda mutanen Makka sun ƙi su karɓi da'awa, Makka ta yi wa Annabi zafi, sai ga to da ya ta zama a Makka ba a ci gaba, bari ya rinka ɗan fita ƙauyuka mana yana wa'azi. To shine sai fita daga Makka sai ya tafi Ɗa'ifa. To da ya je Ɗa'ifa sai ya je wajen wani daga cikin jagororin mutanen Ɗa'if, shine Abdiya ibn Abdiyalil ibn Abdi Kulal, sunansa Ibn Abdiyalil ibn Abdi Kulal. Yace lokacin da naje na kai kaina wajensa, na tallata masa abin da nake tafa da shi na da'awar musulunci, falam yujibni, bai amsa min ba, bai yadda ba, bai ce min eh ba, bai ce min a'a ba. Shine falam yujibni ila ma aradtu, bai amsa min abin da na bijiro masa da shi ba, abin da nake nufin sa da shi ba na ya shiga musulunci. Fan dalaktu, mazala ce sai na taho, wa ana mahamumun, ina cike da damuwa, ala wajihi, da kaga fuskata zaka ga ina cikin damuwa, kuma saboda tsananin damuwa ko gabana bana gani. Domin idan mutum yana cikin damuwa da baƙin ciki, to ko gabansa baya gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falam astafiq, ban farka ba, ban farfado ba. Ma'ana yana cikin wannan hali na damuwa da ya fito wajen gari, shi wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajensa din, shi kuma sai ya turo yara ya ingizo su cewa su zo su yi wa Annabi atilare, su yi masa atile ko da ake cewa. Suka zo suka yi ta jifansa, su ne masa ihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a haka suka yi min rotsa da duwatsu har na faɗi na suma. Falam astafiq, ban farfado ba, illa wa ana bi qarni tha'alibi, kawai sai gani na ne a wajen da ake kira da suna Qarnu Sa'alib. Qarnu Sa'alib shine miƙatin mutanen Najadu. An gane ko? Ana kiransa da Qarnu Sa'alib, ana kiransa da Qarnul Manazil. An ce da shi Qarnu Sa'alib ne, wata duhuwa ce a lokacin a wajen, wata duhuwa ce ta daji a wajen. To akwai barayi da yawa, jam'in barewa barayi. An gane ko? Waje ne wanda yake da barewa da yawa. Barewa ba shine sa'alab abin nan kai dila, dila ko dila ba shine sa'alab ba. To waje ne wanda yake akwai diloli da yawa. To shi yasa Laraba sai suke kiran wajen da Qarnu Sa'alib, amma yanzu ana ce da shi Qarnul Manazil. Shine miƙatin mutanen Najadu, inda Annabi ya ce daga nan za su rinka harma in za su zo aikin haji ko umra. Tsakaninsa da Makka da Madina a wancan lokacin tazararsa, lokacin da ake tafiyar ƙasa, tafiyar kwana ɗaya da wuni ɗaya ce. An gane ko? To da haka Annabi ya ce ban farfaɗo ba, kawai sai gani na ne a wajen. Ma'ana yaran nan a nan wajen suka jefi Annabi jifan da hajjini ya ɗauke shi ya faɗi ya suma. Ya ce kawai sai gani na ne na farfaɗo a wajen. Farafa'atu ra'asi, ina farfaɗowa sai na ɗaga kaina. Fa idza ana bi sahabatin qad adallatni, sai na ga wani hadari ko girgije ko gajimari ya zo ya min inuwa. Fa nazartu, na ƙura ido cikin gajimaran, fa idza fiha Jibrilu, sai na ga ashe mala'ika Jibrilu ne a ciki. Fanadani, sai Jibril ya kwalla min kira. Fa qala, ya ce inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, Allah ya ji maganar mutanenka da suka gaya maka ta ɓatanci, ihu da suka sa yara suka yi maka da sowa da wauta. Wa ma raddu alaika, kuma ya ga irin martanin da suka mayar maka na turo wawaye su yi maka ta'addanci. Wa qad ba'atha ilayka malakal jibali, har gashi Allah ya turo maka da mala'ikan da ke kula da duwatsun duniya gaba ɗaya. An gane ko? Domin Allah subhanahu wataala ya wakilta mala'iku wajen kula masa da wasu abubuwa, ba dan gazawa ba sai dan isa.
Yanzu duwatsu a hannun wani mala'ika suke, shi Allah ya wakilta. An gane ko? Duk wani abu da yake faruwa da duwatsu a hannun wannan mala'ikan yake. To wannan mala'ika mai kula da duwatsu, shi Allah ya haɗo Jibrilu da shi, ya ce ku zo ku samu Muhammadu, bayan kun gaishe shi kuma ku ce ga mala'ikan duwatsu na an ba shi damar duk abin da yake so ya faɗa, mala'ikan duwatsu kuma ka je kai masa abin da yake so. Ba dai da dutse suka jefe ka ba, to ga mala'ikan duwatsu nan, in ka ce a rama ya rama.
Ba da lada.
To kaga ko ba dan tausayin Annabi da haƙurinsa ba, ai da sun ga ta kansu. To ba mala'ika ba, ƙoshashen ƙato ɗan dan ba aka ce ya jefe ka da dutse, ba sai ka ji jiki ba, ballantana mala'ika gaba ɗaya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya ce masa kuma gashi nan Allah ya haɗo ni da mala'ikan duwatsu, ya ce mu taho tare, li ta'murahu bima shi'ta fihim, duk abin da kake so ai musu ka ce ai musu, kuma in ka faɗa mala'ikan zai bi saboda umarnin Allah ne. Manzo Allah ya ce fanadani malakul jibali, sai shi ma mala'ikan duwatsun ya kira sunana, fa sallama alayya, yayi min sallama. Thumma qala, sannan ya ce da ni, ya Muhammad, ya Muhammad. Fa qala zalika fima shi'ita, in shi'ita an utbiqa alaihim al-akhshabain. Fa qala, ya ce zalika fima shi'ita, yanzu fa sai abin da kaga dama za a yi, duk abin da kake so za a yi. In shi'ita, in kana so, utbiqa alaihimul akhshabaini, zan haɗa duwatsu guda biyun nan manya na Makka tagwaye in kwatse su da su. Makka tana da manyan duwatsu tagwaye guda biyu, dutsen Jabalu Abu Qubais da dutsen Jabalu Qu'aiqu'an, kamar ka ce Dala da Goron Dutse a Kano. Da haka Makka tana da tagwayen duwatsu guda biyu, to su ne ake ce da su al-akhshabani. An gane ko? Dutse in ya cika girma a wajen Larabawa sukan ce da shi akshabu, ma'ana murgine nan dutse, kamar da Hausa ka ce murgine nan dutse. To idan dutse ya girmansa ya kai girma, Larabawa sukan ce da shi akshab. To tunda guda biyu ne, bitasniya sai a ce akshabaini ko akshabani, fi halatin rafi aw fi halatin nasbi aw al-jarri. Da haka mala'ikan ya ce yanzu idan kana so, ba ƙaramin aiki na ba ne in jijjigo waɗannan manyan duwatsun in kwankwatse kawukansu da su. Wallahi da Annabi ya ga dama da haka za a yi, ba fashi, ba fashi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bal, a'a, ba na son haka, bari wannan zance. Arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahda la yushriku bihi shay'a. Ni fata na ko su iyayen ba su musulunta ba, Allah ya fitar da a tsatsansu waɗanda za su bauta wa Allah shi kaɗai, ba za su haɗa shi da kowa ba. Kaga long time plan na Annabi da dogon hasashe da dogon tunani. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama burinsa shine addinin ya ci gaba. Duk abin da zai same shi a jikinsa, in dai addinin zai ci gaba, to wannan ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Wannan shine abin da ake so kai ma ka zama. Duk abin da zaka rasa, duk abin da zaka samu, duk abin da zai same ka, in dai addinin ka zai ci gaba, to wannan ya zama shine manufarka ta farko. Manufarka ta farko, ma'ana kana son abin da Allah yake so ya tabbata sama da duk wata bukatarka. Amma matuƙar mutum ya zama bukatarsa ba wannan bace, manufarsa ba wannan bace, to rakiya ya zo duniya kawai. Amma wanda suka mori duniya su ne wanda ya zama burinsu shine addinin Allah ya tabbata. Ko me za su rasa, su rasa, in dai addinin zai cika. Iziddinu lam yakmul fala kanatid dunya. In addinin nan ba zai cika ba, to duniya ba ta da amfani, babu riba a cikin zamanta. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba wai ta su nake ba, ko da su ba za su yi imani ba, fata na su haifi waɗanda za su yi imanin, ba shikenan ba. To hikimar shine yanzu idan aka kwankwatse iyayen, za su haihu? Da kaga ƴaƴansu da za su biyo ta tsatsansu su zo su yi musulunci, an dakatar da zuwansu, an daƙile zuwansu. To kuma wannan yake nuna maka sau da dama za ka ga iyaye sun fi adawa da gaskiya, kuma duk iyayen da suka yi adawa da gaskiya sai Allah ya jarabce su, sai kaga ƴaƴansu kuma sun zo sun bi gaskiya. Yanzu ku kalli current example, kyakkyawan misali game da sunna, irin yadda Shehunne suka ƙi sunna, amma ga 'ya'yansu nan sun karɓe ta. Malam Jafar ya faɗi wannan, Allah ya ji kansa da rahama. Yana daga cikin karamominsa. Ya ce ba wani gidan shehi, gidan bandiri ko gidan shimfiɗa kyalle da ba mu da wakilai a gida. Ya ce in kai rantsuwa ka fara ba za ta kama ka ba. Duk gidan wani shehi akwai Ahlus sunna, amma gidan Ahlus sunna babu 'yan ɗariƙa. To wannan kaɗai bai isa Ahlus sunna su gode wa Allah ba? Ai ya isa. Yawan ana gaya maka ƴaƴayen ƴan ɗariƙa da su ne gaba dai gaba dai a sunna, ƴaƴayen shehunne, ƴaƴayen ƴan muƙaddamai, kuma mazan su fa da matan su, ba wanda babu, akwai maza akwai mata. To wannan yana daga cikin gatan da Allah yake wa gaskiya. Uba yayi adawa da ita, ɗansa kuma me ya bita. Miji yayi adawa da ita, matarsa kuma me ta bi. To duk lokacin da aka ce kana abu ƴaƴanka ba sa yi, ai an gama da kai. Kawai marigayi sunanka. Wallahi wani suna da ake gaya mushen bera, marigayi, kawai marigayi ne kai, an gama da kai ai. Saboda duk abin da ba za a gaje ka ba, ba zai yi dogon zango ba. An gane ko? Shi yasa zaka ga annabawa in ba su haihu ba hankalinsu yake tashi, ba wai dan son ƴaƴan ba, dan kada addinin nasu ya tsaya. Annabi Zakariya lokacin da bai samu haihuwa ba hankalinsa ya tashi, cikin abin da yake wa Allah magiya, kada wannan addinin nawa ya tsaya, in na mutu a ce daga ni an ƙare, a samu a zuri'ata. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. To da haka duk mutumin da yake abin kirki zai so a gaje shi. In kaga mutum baya so a gaje shi, to tsiya yake shuka. Amma mai shuka alheri so yake alherin kar ya tsaya a kansa, ya ci gaba, ya ci gaba, ya kai har gaban gaba. To da haka dai manzo Allah ya ce a'a mala'ikan duwatsu, kar ka kwankwatse mun su, ko da ba dan su ba, dan ina fatan Allah ya sa su haifi ƴaƴan da zan ribaci ƴaƴan. In su ban ribace su ba, shedan ya riga ni akan su, to in ribaci ƴaƴan su, su ƴaƴan su zo su yi imani da ni, su bauta wa Allah, su kaɗaita shi da bauta, su zama ba su yi masa shirka, su saba wa tafarkin iyayensu. To kaga wannan hadisin idan muka ɗauke shi yana nuna abin da aka yi wa annabi a Uhudu bai kai ba abin da aka yi masa a Ɗa'ifa. Na Ɗa'ifa ya fi masa ciwo, da bakinsa yake faɗa. Aisha ta tambaye shi, shin ka taɓa gamuwa da wata rana wacce ba za ka manta ta ba a tarihi, wacce ta fi maka tsanani a rayuwarka ta da'awa kamar ranar Uhudu? Manzo Allah ce ke Aisha, abubuwa fa da yawa sun faru. To sai kawo wannan labarin ya bayar, ya nuna cewa wannan ranar ta fi Uhudu. Abinda wannan yake nunawa, yaƙi suna ya tara, sai ka sha wata wahalar da a yaƙi ba za ka sha ta ba. Ina fata an gane. Yanzu wani yana cikin wani tsanani, ko yaƙi ake iyaka kenan. Yanzu wani yana gadon asibiti, ko yaƙi ake iyakar wahalarsa kenan. Muwaji gashin da ake akan gadon asibiti ko na filin daga, iya abin da za a yi masa kenan. To dai kamar yadda na faɗa, wannan yana daɗa nuna maka cewa lallai addinin musulunci abu ne mai tsada. Tsadarsa da ƙimarsa ta sa annabawa sun yarda su rasa komai dan shi. To in annabi ya yarda ya rasa komai dan addinin musulunci, kai kai waye? In annabi zai iya ba da rayuwarsa dan addinin musulunci, kai kai waye? In annabi za a zubar da jininsa dan addinin musulunci, kai dan an gaya ma bakan magana sai kai zuciya ka ce na daina? Baka san kimarsa ba ne. Da ka san kimarsa ba za ka daina ba. Duk abu mai kima baka zuciya dan an fusata maka, an fusata ka ka bar shi. An gane ko? Sai iya inda ƙarfinka ya ƙare. Wanda kuma addininmu ne ya kamata ya zama yana da wannan kimar da daraja a wajenmu. Yanzu wani zaka ga a neman kuɗinsa ne duk wulaƙancin da za a yi masa zai jure, saboda shi a wajensa kuɗi ya fi komai daraja a wajensa. A zage shi, a ci mutuncinsa, a wulaƙanta shi, in dai zai samu kuɗi ba matsala, wal iyazu billah. Wani kuma a wajen neman aure ne, duk wulaƙancin da za a yi masa tunda ya mutu a wajen santa ba matsala, duk a cikin so ne. Amma yanzu da za a ɓata masa rai a harkar addini sai ya watsar. Amma gidan su budurwarsa in ya je ko kare aka turo masa ya masa haushi ya rarake shi, gobe zai dawo. Ko ruwan omo aka watso masa sai ya dawo. Ta wata waƙa wai da 'yan mata suke yi kwailayen da alatsi ne wa saurayin kusa da gida.
Jiya ya zo, shekaran jiya ya zo, yau ma ga bakin karen ya dawo. To wani ya yadda ya zama bakin kare a wajen neman aure, duk wulakanci zai jura. A wajen neman kuɗi, duk wulakanci zai jura. Ɗan siyasa ne, a wajen jagaliyanci da kare jam'iyya, duk wulakanci zai jura. Amma a wajen addini, a'a, shi kimar addini bata kai masa wannan ba. To muku Allah ya raba mu da wa'ancan tarkacen duniyar. Kada Allah ya sa mu musu irin wancan san. Allah ka sa addinin mu shi zai ɗauki wannan tutar a cikin zukatanmu, shine abin da za mu iya jurewa duk wani wulakanci a kansa, domin mun san kimarsa da darajarsa ta kai koma mai aimana. Domin in dai za a yi wa annabi komai ya jure ya shanye akan addini, domin babu aula mu ya kamata mu yi wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Bad'il Khalqi, babun idza qala ahadukum amin wal mala'ikatu fis sama. Hadisi mai lamba ta 1174, hadithu Jundab ibn Sufyana, hadisun Jundab dan Sufyan, Allah ya kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana fi ba'd al-mashahidi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a wani shashin mahalarta. Mashahid jam'i ne na mashhad, an gane ko? Mashhad shine wajen da aka halarta. To abin da ake nufi a nan shine makanu shahada, wajen da aka yi shahada ko ake yin shahada. To ina ne wajen da ake yin shahada? Yaƙi, wajen yaƙi. Da aka yi ce annabi a wani wajen yaƙi, an gane ko? Waɗansu malaman sun ce yaƙin a nan da ake nufi yaƙin Uhud ne. Sai ce wa qaddamiyat isbu'uhu, annabi an yi wa ɗan yatsansa jina-jina, ma'ana an ji masa rauni a hannu, hannunsa yana zubar da jini jina-jina. Faƙala, sai annabi ya ce, hal anti illa isbu'un damiyat, yanzu ke wannan ƴan yatsa ce wacce aka zubar miki da jini? Wa fi sabilillahi ma laqitu, kwantar da hankalinki, duk abin da aka yi miki dan Allah ne, ba matsala, ba asara. Domin a ka'ida duk abin da ya same ka a wajen taimakon addinin Allah, in na riba ne to ribar da zaka samu a lahira ta fi shi, in na asara ne ribar da ka samu ta fi wannan asarar, ba ma haɗi. In jininka ne ya zuba, Allah ne fa zai biya ka. In kuɗinka ne suka salwanta, Allah ne fa zai mayar maka. In ma ran ne ya tafi, Allah ne zai biya ka. To shi kuma Allah karimi ne, baya biya daidai da daidai. Ba za ka ba Allah 10 ya baka 10 ba, baya haka, saboda karamci. In ka bashi ɗaya, 10 yake baka, har ma ya maka ninkin ba ninkin da ba za ka iya irgawa ba. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Waye zai bawa Allah rance rance mai kyau, in ya tashi bashi bibiya ya rubanya masa rubanye mai yawa ba adadi? To da ka sani duk abin da ya same ka a wajen taimakon addini, a wajen hidimar addini, in mai kyau ne abin da za a mayan maka ya fi shi kyau, in mara kyau ne riba kai ba kai asara ba. Shi yasa Allah ya kira hidimar addini da kasuwancin da ba a asara a cikinsa. Duk wani kasuwanci ko da ka sani a duniya, ko mun jansa, wata rana sai an yi me? Sai an yi asara. Amma harkar addini ce, hidimar addini ce, duk abin da ya same ka a cikinta babu asara, riba ce. Shi yasa yace ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, in gaya muku kasuwancin da zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawz al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashshiril mu'minin. A wata ayar Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. An gane ko? To da ka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya hidimar addini ciki lafiya baka lafiya, ciki daɗi waje daɗi, na gari daɗi goma. Bal hidimar addini daɗi ma lala gashin tinkiya. Da haka manzo Allah yana nuna musu jarumta ne anan, yana nuna musu juriya, yana nuna musu dakewa. Hannunsa yana jini, bai rinka raki yana a ɗaure min ba, a'a, ya ɗaga ya ce ke ‘yan yatsa, wai dan akan Allah aka zubar miki da jini?
Karki damu, baki asara ba. Ina fata an gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad was Siyar. Babun man yankubu fi sabilillah, man yunkabu fi sabilillah. Hadisi mai lamba ta 1175. Hadithu Jundab ibn Sufyan, shi ma dai hadisin Jundab dan Sufyan shine wancan. Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce ishtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rashin lafiya. To wannan yana daga cikin al'awaridul bashariyya, abubuwan da dole dan adam kowaye shi suna nan tattare da shi. Ko annabi ne kai, ko manzo ne kai, ko waliyi ne, ko salihin bawa ne, ko ma kai waye, in dai zaka rayu a duniyan nan, to wata rana zaka yi rashin lafiya, wata rana zaka ji yunwa, wata rana zaka gaji, wata rana zaka yi farin ciki, wata rana zaka yi bakin ciki. An gane ko? Ma'ana hatta annabawa duk darajar su da ɗaukakar su a wajen Allah, Allah bai ɗauke musu wannan ba. Annabi yana rashin lafiya, annabi yana jin yunwa, annabi yana gajiya, annabi yana farin ciki, annabi yakan yi baƙin ciki. Wannan su ne al'awaridul bashariya, duk ɗan adam yana tare da su. Allah ne kaɗai ya fi ƙarfin waɗannan abubuwa, amma in dai kai halitta Allah ne, to ya ƙaddara maka waɗannan abubuwan sai sun same ka. Dan an ga kana rashin lafiya, ba za a ce a ya annabi zai rashin lafiya. In ka ji mutum yana faɗa wannan, ɗayan biyu ne: ko jahili ne, ko mai son zuciya ne, so yake ya cusa wa annabawa haushi, ya yi musu ba'a, irin yadda kafirai suka yi wa annabi: mali hadhar rasul ya'kulu at'am wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin annabi ne, yana cin abinci kuma yana yawo a kasuwanni? To waye ya ce muku annabi baya cin abinci? Waye ya ce sharaɗin annabi kan ya zama annabi sai ya zama baya cin abinci? Ba wanda ya faɗi wannan. Annabawa suna cin abinci, annabawa suna neman arziki. Duk wata sana'a in dai ta halacce, annabi zai iya yin ta. To in ku annabi zai iya yi, wanda ba annabi ba kuma fa? To amma yau zaka ji jahilanmu suna wai malamai suna kwangila. In dai kwangila halacce, me laifin malami yayi? Kai me yasa kai? Wace aya ce ta halatta maka shi ta haramta masa? To amma jahilci ne. Ka san mutum in ya rasa me zai yi zagi da shi ko me zai yi kushe da shi, sai ya kushe da abin da ba kushe ba, saboda bai da hankali. Hankalinsa ya ɓace, tunaninsa ya ɓace. Ka ji ana in malaman nan na ƙarshen zamani manyan motoci suke hawa. To na farkon zamani ba su hawa mota ba ne wasu? Banda jahilin banza. A annabawa fa akwai waɗanda duk duniya suka mulka fa. Ba wai malami ya zama kansila ko ciyaman ko minista ba. Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud duk duniya ya mulka, ba iya mutane ba, har da tsuntsaye, har da tururuwa. Kuma Annabi Sulaiman yana sa aljanu su shiga ruwa su nutso su fito masa da gwalagwalai. A lokacin aka yi mulki. A bayan shugaban ƙasa sai an je an yi bincike, sai an kawo gireda, in an haƙo sai abin da aka bashi. Amma Sulaiman kasawa yake ya tsare, ya kafa sandarsa kwagiri a bakin teku, ya ce ifritu a shiga a ɗebo min gwal, kuma dole su shiga. Wa mina shayatin man yagusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. Ubangiji ya ce cikin aljanu akwai masu yi masa ninkaya a ruwa, su ɗebo masa diamond, su ɗebo masa gwalagwalai. Allah ya ce wa ya'maluna amalan duna zalika, suna yin wani aikin da bai ma kai wannan ba. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Idan yana so yayi gari irin Bandarawa ɗin nan da sauransu, kawai sai ya zo ya zauna, Annabi Sulaiman ya kafa kujerarsa, ya ce ina ifritu? A ce ranka ya daɗe. Ya ce to jama'a ka so nake a share wannan a sati ai mun birni. Ana tsaka da irin wannan aikin ma ya rasu. Idan ya fusata, aljanu suka ɓata masa rai, haka yake hora su, sai kalli daji ya ce a share ai mana birni, ai mana bene 1000 ko 200,000. Kuma bene irin na aljanu, ba ma irin naku na mutane. Irin haka yake yi. Wata rana sun fusata shi, ya tsaya ya ce kuma ba zan tashi daga nan ba sai kun gama. Ana ta aiki, ana ta aiki. Allah ya ce so muke mu kunyata aljanu, duniya ta san ƙarya suke yi, domin suna cika baki su ce sun isa, to Allah ya nuna ba su isan ba, ga ɗan adam yana hora su. Allah ya ce suna tsaka da yi masa wannan aikin, ya kafa sandarsa yana kallon su, ɗago kai ba sa iyawa in Suleimani yana tsaye. A haka Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya karɓi rayuwarsa, amma aka bar shi a tsaye.
Sai da aka yi shekaru su suna kallon Sulaimanu fa har yanzu yana nan. In wani yayi yunkuri zai tashi a ce kai yana nan fa, bai tafi ba fa.
Ba da lada.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma qadaina alaihi almauta, yayin da muka karɓi ran Sulaiman, ma dallahum ala mautihi, ba wanda ya nuna musu cewa Sulaiman ya mutu, ba su gano ba. Amma su suna da'awar sun san gaibu. Inda sun san gaibu da sun san Sulaiman ya mutu shekaru aru aru, da sun tashi daga aikin da ya sa su na wahala. Illa dabbatul ardi, illa dabbatun ardi ta'kulu min sa'ata, sai wata dabbar ƙasa ce da ta cinye sandarsa, ita ce gara. Sai da gara ta cinye sandarsa, iska ta ɗan kaɗa shi sannan ya faɗi haka. Falamma karra, bayan ya faɗi ne ta bayyana jinnu, aljanu suka gano ai tuni ya daɗe da mutuwa, ashe duk tsayi wannan da yake ba mai rai ba ne. Ubangiji ya ce allau kanu ya alamuna al-ghaiba, inda da gaske sun san gaibin, ma labisu fil azabil muhin, ai da ba su zauna suna cin bakar wahala ba. To da kaga annabawa ma sun rayu rayuwar duniya, sun ji daɗi da duniya, haka bai rage komai cikin annabtarsu ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin kai face yana cin abinci mai daɗi kuma yana yawo a kasuwanni wajen hada-hadan neman arziki. Da haka ba haramun ba ne mai addini ya nemi arziki dan ya rufe asirin kansa, dan ya kare mutuncin kansa, shi ma mutum ne kamar kowa. Duk lokacin da ka ji al'umma tana kushe da wannan, to tana cikin wani jahilci na a tausaya mata, ko dai jahilci ko kuma son zuciya. Yan duniya ne so suke su kore ka, waiwayen a ci ne an kori kare daga gindin dinya. Wannan da'awa ce ta arna. Ya za a fusata musulmi da mutanen kirki su janye, in ya so su arna su zo su yi replacing wajen. To amma wani jahilin cikin musulmi a yau yake yada wannan propaganda bai ma sani ba. Idan ka ce musulmi ko malamai kar su riƙe babban position, in ba su riƙe ba zai riƙe? Kai dai ba za ka iya rikewa ba. To kaga irin su ne na wani addinin za su zo su kuma su riƙe. To yanzu ci gaban ka ne ko ci bayan ka ne? Inda kana da hankali, ci bayan ka ne. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala bai hana annabawa ire-iren waɗannan abubuwa na duniya su same su ba, su ne al'awaridul bashariya. Da haka mai ruwaya Jundab ibn Sufyan yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya, falam ya qum lailataini aw thalathan, bai samu damar qiyamul layli ba kwana biyu ko uku cikin dare, aka ji shi shiru. Domin idan Annabi yana sallar dare akan jiyo karatunsa, to kwana biyu sai aka ji shiru baya karatu cikin dare, alamar baya sallar dare saboda rashin lafiya. To abinda wannan yake nuna, duk kwazanka duk himmarka, watan wata rana kai ma sai ka gaza. Wani lokaci ba ma rashin lafiya ba, kana ji kana gani, dan Allah ya gajiyar da kai ya nuna kai dan adam ne, baka isa baka ce kullun kana nan. Wata rana sai a sa maka kasala, ka ji ba za ka iya tashi ba. To dan adam taka kenan, ina fata an gane. Yana daga cikin bambancin aikin Allah da aikin ɗan adam, shi ɗan adam duk ƙwazonsa yana sarewa, amma shi Allah fa baya sarewa. Yanzu ka kalli rana da wata, tun da Allah ya yi duniya, kai tun kan Allah ya samar da ɗan adam a duniya, rana take fitowa take komawa, wata yake fitowa yake komawa, taurari suke bayyana, har yau ba a samu yajin aiki ba. Yanzu kana tsammanin wannan aikin da gwamnatin Najeriya take yi, yanzu da tuni rana bata daina fitowa a wani yanki ba. Yanzu ga ƙaramin misali, ruwa da gwamnati take, ba fa ita ta halicci ruwan ba, kawai ta jawo muku shine daga wani waje ta kawo wani waje, amma ruwa ya gagara. Kaga wannan yake nuna maka aikin ɗan adam ko mun kwazansa akwai gajiyawa, saboda shi ɗin menene? Gajiyayye ne, amma shi Allah baya gajiya. Shi yasa manzo Allah ya ce fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Allah baya kosawa sai dai ku ku kosa. Allah baya sikewa sai dai ku ku sike. Allah baya gajiya sai dai ku ku gajiya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaban ƴan adam, sayyidu waladi adama, amma duk da haka wata rana yayi rashin lafiya har bai samu qiyamul layl ba kwana ɗaya ko kwana biyu. Faja'at imra'atun, sai wata mata tsinanniya ta zo, sunanta al-arwa'u bintu harbin. Al-arwa'u bintu harbin Yar uwar Abu Sufyan ibn Harb, Sakharu ibn Harbin shine asalin sunan Abu Sufyan. To ita kuma sunanta Al-Arwa'u bintu Harbin, yar uwar Abu Sufyan. Ita bata musulunta ba, amma shi Abu Sufyan ya musulunta. Ita ce matar Abu Lahab ɗin nan da Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatul hatab, fi jidiha hablum min masad. Tsinanniya ce ta gaske. To sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, faqalat, ta ce, ya Muhammad, ya Muhammad, inni la arju ay yakuna shaytanuka qad tarakaka, wal iyazu billah. Tace ina fatan shaydanin naka ya rabu da kai. Wai wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na karatun Qur'ani da Jibril yake kawo masa wahayi, wai shine shaydancin. Ina fatan shaydanin naka ya rabu da kai. Abinda wannan yake nunawa, ashe suna sawa Annabi ido, suna kasa kunne da daddare suna jin sallarsa. An gane ko? Tace lam arahu qaribaka منذ lailataini aw thalathan, na ga bai kusanto ka ba tsawon kwana 2 zuwa 3. Ma'ana Jibril bai zo ba tsawon kwana 2 zuwa 3, ban ji kana karatu ba tsawon kwana 2 zuwa 3. To wannan magana da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da mai da martani gare ta. Ubangiji ya ce wadduha wal laili idza saja. Allah yayi rantsuwa da hantsi, yayi rantsuwa da dare a lokacin da yayi duhu ya raba kenan. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai ƙyale ka ba kuma bai ƙi ka ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula, kuma abin da Allah ya tanadan maka a lahira yafi wanda ya maka a duniya. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, kuma Allah zai taimaka kyauta har sai ka ce ka yarda. To shine manzo Allah ya ce tunda Allah ko ya ce zai tai mun kyauta sai na ce na yarda, sai na ce ta isa, to ni ko ba zan bar wani daga cikin al'umma ta ya shiga wuta ba in dai ina da iko. Kai dai kawai mutu da imani. In dai ka mutu da imani, to manzo Allah ceton da Allah zai bashi zai ce je ka wuta, duk wanda yake da imani ka fito da shi daga cikin ta. To in dai kana da imani kakakka ta yanke saka, mu ba ma so ma akai haka. To duk wanda ka ji an ce an je wuta kuma ai zance ya ɓaci, Allah ya kiyaye. Da wata balaye ba duhu da Ƙala Rawi yake siyarwa, Allah ya ji kansa. Wata rana ne malam Ƙala Rawi ya gama karatu sai zai sai da laya. Sai ya ce ina da kaza, ina da kaza. Sai wani ya ce akwai wata baduhu, ya ce a wannan baduhun ni ma ina da ita, ba wacce ake cewa sai ranka ya ɓaci za ta aiki ba. Ita ni ma ina da ita. Ya ce to amma wannan in ka ji an ce ranka ya ɓaci ai magana ta lalace. In dai an ce har a jira sai ranka ya ɓaci sannan za ta yi aiki, to ai kan ran naka ya ɓaci ai an buge ka, ai gwanda kar a kai wannan wajen. To duk wanda ka ji an ce an je wuta ɗauko shi, ai magana ba ta yi daɗi ba. Ai kamar a rage ma hanya ne a motar 'yan sanda, ai ba daɗi, ko ba haka ba? Ai da an zo ƙofar gari sai ka ce ya isa yalla bai in sauka a nan. Amma in ka kuskura aka shigo da kai, to a wajen wani duk rantsuwar da za ka yi kawai kamo ka aka yi. Ai da a rage maka mota a hanyar 'yan sanda, a motar 'yan sanda a rage ma hanya, wanda su baka kuɗi ka hawo a daidaita sahu, in dai so suke su taimake kan ko. To Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, suratu wadduha, babun haddathana Ahmad ibn Yunus. Mun zo ƙarshen babi kuma ga lokaci yayi, sai mu tsaya anan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.